Abin da ke faruwa cikin ƙasar Iran shine abin da mafi yawancin mutanen duniya ake gudu kar ya faru, amma gashi yana faruwa, shine yaki. Yaki kuma in an soma ba san inda zai je ba, shine abin da ake tsoro. To yanzu mafita Iran, abin da ke faruwa wurin ya zafi, yanzu abin kuma ya fita wajen Iran, ya shiga Middle East gaba ɗaya, ƙasashe daban-daban ana cikin wannan yaƙin ga. Za mu yi magana kaɗan game da abin da ke faruwa da kuma mafita right now on Qibla FM. Duk inda kuke sauraron ma wannan lokaci, ina fata kuna lafiya. Alhamdulillah. Kamar yadda wato duniya aka waye gari kuma aka ji labari, shugaban ƙasar Iran wanda shine supreme leader su, shine Ayatollah Ali Khamenei, wato an kashe shi cikin wannan hari da America da kuma Israel suka kai ma Iran. To wannan ya ba mutan duniya mamaki. Abin da ya sa ya ba mutan duniya mamaki shine an yi kaman bayan an gama yarjejeniyar da aka yi yau kwana 2, an yi shi kaman ranar Alhamisin da ya wuce ga shi, aka yi alkawali kaman an gamu a zama kuma wato daga Vienna ranar Litini, ranar Litini mai zuwan ga, bi ma'ana kwana 2 saura a zo a yi wannan zaman. Shi sa kowa koma kasan shi da tunani a za a jira har wannan ranar. Ashe ƙasar America da kuma Israel suna da wani manufa kuma daban based on abin da su suka faɗi. Sun ce wai, in ji America, wai da aka yi wannan alkawali sun gan alama ita ƙasar Iran tana da niyya ta kai hari a kan wato bases ta da kuma ta kai ma Israel hari. Wai shi yasa suka yi sauri suka kai wannan harin nan. Ɓangare Iran kuma sun ce karya ne, ba gaskiya ciki. To wannan abin da ya faru ya girgiza ƙasar Iran, domin shi wannan dattijo shi ne shugaban wannan ƙasar nan yau muna magana shekara 37, shi ne leader nan. Ababa na kasan system da dama shi ya kafa. Mafi yawanci wato leaders nan kuma shi suke yi ma biyayya. To yanzu ana kallo wa za a zaɓe zo ya zauna kan wannan kujeran, kuma in ya zo zai samu karɓuwa kamar yadda wato shi Ayatollah Ali Khamenei ya samu, yana cikin abin da yake ana tambaya. Wannan kuma ba za a gane ba. To yanzu da kuma aka ji an kashe shi, shin wasu na gan kamar zai kara hassasa wutan ne ko dai zai ragu? Good question ne, tambaya ne mai kyau. In dai sun fito da hushi, to zai kara zafi ne. Amma in dai sun doke abin kuma kaman bari su saya nan, to za su komo su yi wani yarjejeniya yadda za a yi a sayar da wannan yaƙin nan. To wannan ya yi wuya, ya yi wuya Iran ta zo ta daga hannu. Wannan ya mata difficult, ya mata difficult ta yi wannan, domin ya kamata ta nuna ma mutanen ƙasar kamar ta yi wani aiki, ta yi wani abu ko ta ci wani nasara. To wannan kuma ɓangare ne da ya kamata Iran da America su taimake junansu da Israel, bi ma'ana su taimaka ma juna domin a bar wannan yaki. Wannan ana kiran shi face saving kenan. Su bin dukansu inda sun niyya ana so a bar wannan yaki, domin akwai asaran da ɓangarorin duka za su yi, akwai asara da ɓangarorin duka za su yi. Shi yasa ne kamata su duba yanda za su yi, su yi wani yarjejeniya na a cease wutan a bari. Wani one simple solution, wani easy way out da ni na gan kamar zai yi daidai. Kamar nan Qibla FM da kuka sani, muna kawo muku breakdowns nan ne. Jiya kafin a kai wannan hari, mun kawo muku presentation inda na ce wato shugaban ƙasar America Donald Trump ya ce a yi shuru, ya hana wasu magana. Na gaya muku kaman alama na wani babba zai faru, kuma yana son shi zai fito yi wannan announcement, bai so a ji shi wani wuri.
To haka kuwa aka yi, ya fito ya zo ce ya soma wannan harin nan. Mun gaya muku nan domin wani abu ne da yake field mu ne, mun fahimce shanin. To wannan kuma abin da ake cikin, kamar da nike magana da su, mafita ɗaya shine su taimaka ma junansu, ɓangarorin da suke fadan duka. Batun wake da gaskiya, wane ne ake zalunta, wannan aka bi kai an yi fadan kuma ya kara faɗaɗa. Amma dukkan su suna son a sayar da fadan haka, to ya kamata su taimaka ma junansu, domin ƙasar Iran ita kadai ba za ta yarda ta daga hannu ba. In ta daga hannu, kamar an defeating ta kenan. Da wannan kuma ya kawo mata wato ta lose ƙarfi na wanda za ta ci gaba da wato jagorancin ƙasar Iran. Ya kawo mata wato an duba ta kaman ta yi very weak kenan, ba ta effective. Amma ya kamata kafin ta zo ta survive wannan abin, ya kamata ta zo ta yi magana, ta kawo abin da yake ta yi nasara a kai. Shine me? In aka yi wannan deal a bar fadan nan, she ita kuma American ta yadda Iran za ta bukace a sayar da fadan nan, ita kuma ta yadda kamar ta limit wato uranium enrichment ya kai adadin da zai zo kasa sosai. Sa'an nan kuma ta yadda kuma inspectors nan su zo su shiga suna inspection. Iran ta yadda da wannan. In ta yadda da wannan, America kuma immediately ya kamata ta kuma ta me? Ta relief wato Iran with the sanctions. Sanction nan da ta sama Iran, she ta free wannan sanction nan kan Iran. To wannan lokacin na she a sa kaman wani watanni 6 a duba ko abin ya hold. An ya fara ma da kwana 3, wani 72 hours, sha duba in ya hold, sha je a finalize abin nan. Don haka yi shi haka nan, gaskiya Iran za ta dawo ta gama mutan kasanta kamar ta kare kasanta, kuma ta samu wani abu, ta samu an relief sanction nan. Ita kuma America kuma za ta zo ta ce yaƙin da ta je, ita kuma ta samu wani abu, ta samu Iran ta sauko to lowest level of mai uranium enrichment kenan. Guda biyun dukansu kasashensu ba dubansu kamar sun je sun yi asara ko sun lose, ba kuma dubansu kamar dai kamar ragwaye ne, sun save face kenan. Ko da ɓangaren cikinsu suna kallon kamar su suka yi nasara, sun yi su claim, amma wancan kuma ya nuna abin da ya kawo cikin wannan situation da nasaran da ya yi ga abin da ya kawo. Don haka yi wannan, an samu mafita, wannan fada ya saya. Amma in dai ba yi haka ba, she fadan ya ci gaba yana faɗaɗa, to Iran ta ce wai za ta sake wasu wato martani, wani makamai wanda zai zama babba cikin tarihinta duka. To wannan maganan ga a magana ne da yake yana da ma'ana mai zurfi. Cikin manonin shi shine me? Shine tana gama duniya kamar in dai ta ga alama za ta kasa, ana so a kai ta kasa kwata-kwata, to kenan ita da wasu sun je kasa, ba ta zuwa kasa ita kadi. Ma'anar magana ke da shi yasa wannan kuma abu ne da yake ta nuna kamar za ta yi barna, domin a duba inda ta jejjefa makamai nisa da kuma makaman suka kai suka shiga. Isa wannan alama ne, kuma an gaggan abin da ke faruwa. Ƙasashen Larabawan ga dukka da ke Middle East nan, dukkansu hankalinsu ya dawo, suna tunani, sun san kamar lalle ne akwai makaman da kana bacci da zuwa zai taye ka, kuma ya fito daga nisa. Iran ta nuna kaman tana ta yi wannan abin nan inda suka ba da bases su aka yi amfani da shi. Iza su wannan ƙasashen duka mutanen su, ƙasar su, kowane abu yanzu ana tsoro daga Middle East. Isa wani abu ne da yake the whole of Middle East nan suna fata a samu me? A samu peace, a samu zaman lafiya. Shi yasa irin wani abu hakan ga, in aka ga alama in mutanen da yake ana ji da su suka shiga tsakiya, to an samu wannan peace ga ya kawo ma Middle East nan kuma duka wato kwanci hankali, ya kawo kwanci hankali. Amma in aka ci gaba da wannan fadan ga, akwai kamar da na faɗa da zu, ɓangarorin duka sun samu matsalolinsu. Ita ƙasar Iran, abin da zai dame ta, zai fitine ta ne an ka ci gaba ko da sati 1, sati 3 ana fada, 2, 3, To za a bata mata infrastructures da dama, infrastructure da yake tana run governmentin da shi, za a babbata shi, za a babbata shi. Wuraren kuma da yake jami'an tsaro ya kamata suna buƙata su keep wato doka na aiki cikin kasa, za a babbata shi. Sannan kuma arzikin kasanta, economy yana da matsala. Kudin da za ta finance wannan yaki da shi a ci gaba na yi ya zama matsala. Wani abu ke da biyu kuma kenan. Na uku kuma, ga wasu masu zanga-zangan suna kallo, suna kallo, suna neman wani rami da za su shiga su zo su karɓi ƙasar nan hannun gwamnati. Shi yasa wani abu haka aka kai inda yake suka yi rashin wannan infrastructure, suka yi rashin economy ya kara batawa, sannan kuma aka kakkara musu wasu sanctions kuma. To yanzu kuɗi ake run da shi yaki, ba kuɗi kenan. To nan mutanen kasan nan da kuma waɗanda yake da suna bayan gwamnati, to ai musu tarko kenan, su juya ma gwamnati ya sa buɗe ƙasar, a cire musu kuɗin su, a kawo musu kuɗin. Wannan lokaci kidayayyu ne za su saya, da damansu kuma za ya juya baya. Ba mu sadadin ba ma wasu za su juya baya. In sun juya baya kuma su ba da kuma wato maganar da suka sani game da yadda za a yi a kari da sauran. Sannan kuma banda wannan kuma aka ci gaba da yaƙin nan, filayen mai na Iran kuma an babbata shi. In aka babbata shi, ko da an kare yaki, da mai za a sayar a zo a rebuild ƙasar. To yanzu gwamnati in da ta zo ta nemo wanda za su zo su rebuild abin nan, ta samu matsala domin sanctions nan. Shi sa ta ɓangaren wato Iran matsalolin da za ta samu kenan. In muka zo ta ɓangaren garin ƙasar Israel, ita kuma ta samu matsala domin Iran ta nuna kamar lalle makamanta na ya shiga kowane lungun ƙasar Israel, tsakiyar ƙasar yana shiga, ko ina yana shiga. Yasa kenan ita kuma za ta yi fama dare da rana ba ta bacci domin wannan missiles da drones da Iran za ta sako musu. Sannan kuma mutanen ƙasar Israel kuma sun ɓoye, in sun ɓoye kuma economy ya stand still kenan. In yaƙin ya kai wannan ɓangare kuma ya yi zafi, economy ya shut down ko slow down. Wani abu ne da yake kuma ya samu, sun samu matsala wurin nan. Banda wannan kuma, shi wannan abin Iron Dome na Israel da suke amfani da shi, in ya ci gaba ana ta wannan amfani da shi, shi ma kuɗi ne fawo, yana da tsada su operate wannan system nan, suna ta wannan abin da shi yana da tsada sosai sosai sosai. Tsadan da yake da shi zai kawo mu kan ƙasar America. Ƙasar America kuma kuɗin da za ta spend tana halbe-halbin, ita kuma za ta samu matsala domin ya yi very expensive. To ita guda-gudan kuma ya kamata ta ba kuma ƙasar Israel nata, double cost kenan, ta yi nata ta ba wancan. Isa wani abu ne da yake ya kawo wato expenses ya je very high. Shi kuma Donald Trump kuma in ya gama wannan abin da yake yi, dole ne kawo adadin kuɗi nawa ka kashe. To wannan lokaci ne zai zama babban magana cikin ƙasar America, duk ana cikin shekaran zaɓe na takara, November midterm election. Wannan lokaci za a ce ya je wani yaki, yaƙin da ba ruwan kasa da kuɗin da ya je bata. Wannan kuma duka ya sani, bai son abin ya daɗe balantana ya kai wannan lokacin nan adadin da za a zo ana talla advertisement da shi, a zo a ce kaman kaza kaza kaza, yana so ya avoid wannan. Sa'an nan kuma sojojin America da suke cikin Middle East kuma, su kuma yaƙin aka ci gaba ana yi, ana yi, ana yi, wata rana sai ka ji an ce kamar an taba wasu ya faɗi kansu. To wannan kuma the longer yaƙin za ta yi, da wato more the higher wannan chances aka yi faru kan wannan sojojin. Kuma in ya faru kuma, ƙasar America kuma zai samu matsala cikin ƙasar. Za ce gashi nan yaƙin da bai gano kasa ba, kaje ga ya'yan mutane suna rashin rayukansu. An yi mishi wannan magana. Sa'an nan kuma in yaƙin ya ci gaba yana dadewa, Iran na da abin da za ta yi kan wannan filin nan, wato da wato Hormuz nan, ba ta yi komi wurin ba so far, amma kuɗin mai ya hau. The longer za a ci gaba na wannan fada, the longer kuɗin oil zai ta yana increase. Wannan kuma cikin ƙasar mu American ga wani abu ne da yake Ha, shugaban kasa, ka ji magana. In kuɗi mai na ta hawa, ka ji magana. Ba da jima ba, ina ce yau kamar sati ke ga, shi Donald Trump ya yi magana, ya ce shi ne shugaban da ya zo kan mulki da kuɗin mai ya je lowest. Ya yi wannan magana, wai shi ne shugaban da ya zo kan mulki kuɗin mai ya faɗi, ya fi kowane shugaba, mai ya zama araha ana sai. Yana dokan wannan ma da kanshi ya soma wato campaign da shi. To kenan bai so ya lose wannan recording da, domin wannan yaki automatically ya increase kuɗin mai. In ya increase kuma, to ya ji mutane lokacin zaɓen nan. Sa'an nan kuma cikin ƙasar kuma, siyasan ƙasar yanzu, a bincike ya nuna ba mai son wani yaki, ba son yaki. Wasu mutane da ke ɓangare jam'iyyar siyasan shi da kanshi Donald Trump suna ga mishi ya janye, ya bari da sauri. Wasu ma sun ce wai ya juya musu baya, ya butulace musu da suka zo suka zaɓe shi da niyya zai aje idanun shi cikin gida ne, ya duba gida, ya bar yaki kasan waje, amma suka ce gashi nan ya tashi ya je ya yaki. Shi yasa both sides sun bukace su trade off, su ba junansu wani abu ya sa samu face saving. Amma in aka ce za a ci gaba da fadan nan, kowa samu kuma baya. Amma wanda zai samu mafi yawancin kuma baya na farko shine Iran, domin cikin gidanta ake jefe-jefe nan ya fi ko'ina. Sannan na biyu ita ne Israel, tana kusa da wannan wurin nan, in Iran ta je jefa yana shiga kowane lungu cikin kasarta. Na uku ita ne ƙasar America, bases ta da kuma sojojin da ke wannan region, su kuma Iran za ta yi ƙoƙarin taba su. Muna fata Allah ka zaman lafiya, Allah sa samu bakin zare na wannan fadan da ake yi daga Iran. Suna na Fuad Umar, ina ce muku assalamu alaikum.